Gari ya waye.
A duk lokacin da aka ce an gama hutun weekend, ma'ana Asabar, Lahadi, an shigo Litinin, kowane ɗan adam yana da irin nashi lissafe-lissafen kamar yadda kowa yake tsara jadawali. A yau shirin Gari Ya Waye ya zo muku da jadawali kamar yadda aka saba kasancewa tare da mu, da ni da abokin aiki Muhammad Abubakar Suleiman.
Sunana babu ya ce wani Mr. Obu.
Masu kallo, za mu kasance da Muhammad a cikin jerin shirye-shiryenmu na Gari na Waye na yau. Kada dai ku manta, shirye-shiryen Gari Ya Waye suna nan akan manhajar nan ta Arewa 24 on demand da kuma YouTube channel. Za ka yi saukewa a duk lokacin da ka so don ganin shirin Gari Ya Waye.
Kar ku manta kuma a cikin jerin gwanon shirye-shirye namu na wannan lokaci akwai dabarun sana'o'i, akwai Kuɗi Ke Magana, kazalika akwai zangon nan na Faɗi Ra'ayinka. A lokacin da ake fama da matsi na tattalin arziki, so da dama za ka ga mutane wani yana cewa daga yanzu na daina ba da wankin takalmina, wani kuma ya ce na daina ba da wanki da guga, wani ya ce dan gyaran wutan nan da kowa ni zan yi da kaina, ɗiban ruwan da yara suke zuwa su yi mun zan yi da kaina. Abubuwa da dama da za ka ga wani lokaci masu faɗa a ji har a dandali makamancin wannan, wani lokaci a gidajen rediyo sukan fito su ce ai ya kamata mutane su haƙura da wasu abubuwan da za su sa ka ringa kashe kuɗi. To sai dai kuma ta wata fuskar masana tattalin arziki suna ganin hakan ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Mustapha, idan za ka yi da ni, akwai idan ka ce ka daina ba da wanki da guga, akwai matasan da a unguwarku wani magidanci ne, wani sana'a sake nan, misali wankin hula, ka ce ka daina badawa, shi da shi ya dogara, wani da yankin gyaran takalmin nan ya dogara. Kila za ka ga almajirai ma akwai wanda zai zo ya bara. A kwanaki na ga wani ya zo gida na ya bara, sannan kuma sai yake cewa amma babu abinci, shi yana gyaran takalmi. Muna mamaki. So ka gane, kowa yi dai fi sabilillahi ko kuma yi aiki ko biya ne. Okay, in ka ce ka daina irin wayannan, ina makomar wayancan mutanen za ta kasance? Za ka iya tunanin kamar kai bai shafe ka ba, amma in aka je aka dawo zai sake dawowa kanka, wata matsalar ce za mu sake haifarwa.
Eh, gaskiya dai kusan wannan abin a lura ne yayin da aka shiga matsi na tattalin arziki, to mutane su fara tunani kamar yadda ka faɗa. Amma shin tunanin yana da kyau mutum ya rage yanayin spending ɗin kuɗin shi? Idan misali kana iya saka kaya yau na saka wannan, gobe na saka wannan, so sai na saka sau biyu at least na rage. Na rage. Idan ina ɗaukan mota na je yawo gurare, sai na rage yawan yawace yawace. Amma idan muka ce mun daƙile hana ba da wankin takalmi, goge kaya, zuwa aski da makamantansu, su waɗancan mutanen da ka lissafa su ma za su shiga wani yanayi na babu. Yayin da aka shiga yanayin babu kuma, me zai je ya dawo? Yayin da mutane suka
Kuma sai ka ce misali yankan farce ma ai zan yi da kaina, duk da wannan wasu abubuwa ne waɗanda za ka farko mu fara kallon su waɗannan masu irin sana'o'i. Idan ka ce za ka yi wanki, misali ka yi guga, akwai mutumin da lokacin shi kuɗi ne, lokacin da shi zai kashe wajen yin wanki da gugan nan, kuɗin da za ka biya shi. Akwai wanda kai lokacin ka koda na hutu ne, ka huta bayan ka yi aiki a wannan cikin mako, ƙarshen mako ka huta, kwakwalwarka ta dawo ta saiti. Wannan hutun da kake yi, kuɗin da kake kashewa ɗin ba zai mai maka gurbin wannan natsuwar da zaka samu kai aiki mai kyau mako mai zuwa ba. Haka zalika kuma idan kai mutum ne mai amfani da zurfin tunani, ila tunanin da zaka yi a yar awa 1 ko 2 da zaka yi wanki, ka yi guga, a gane tunanin da zaka yi, kuɗin da zaka samu idan zaka kashe 5,000 a can, kila zaka yi tunanin abin da zai sama maka 100,000 a nan, a gane? So wani abu ne da ya kamata a mutum ya ma yi la'akari da shi.
Kuma Abin ma a lura, yayin fa da kake saba ba da wanki da guga da makamantan abubuwan nan, yayin da kai da kanka Ba za ka ji nutsuwa da kayan Ba za ka ji nutsuwa da kayan da aka saka ba, kamar sabanin yadda su waje da su profession ne, sun ɗauki wani abin a matsayin sana'a ita za su yi da makamantansu.
Baya yin kyau.
Kawai dai ni ina kallon waɗannan abubuwan da suke faruwa, mutane su yi lissafi sosai, kuma ya kasance kamar yadda Muktar yake faɗa koyaushe, discipline, ya kasance kana discipline yanayin kashe kuɗinka, me zai shigo maka da makamantansu. Yawanci mutane da suke iya hutu Asabar da Lahadi, Asabar da Lahadin nan ce fa suke dan iya tunani wani innovative abu da za su iya zuwa da shi a wannan ranakun da za su yi aiki da makamantansu.
Ƙwarai da gaske.
In ka ce kawai za ka zo kai wanki, hannunka ma ciwo zai wallahi. Ko kana wanki?
Hannunka zai ciwo, amma in ta kama ya danganta da yanayin. Misali, akwai irin kayan da kake buƙata, ina buƙatar ɗaya, biyu, uku, ba ma wannan ba.
Wannan dan boxers da singlet
Misali ina da akwai kayayyakin da zaka ga wata buƙata, kamar irin yanayin aikin mu ya zo, misali ina so in amfani da kaya kaza saboda dalili kaza.
Urgent, urgent.
Eh, to wannan ba zan ce lalle sai na kai wanki ba. Sannan kuma wani hanzari ba gudu ba, ka ambaci magana hannunka zai ciwo. Akwai yanayin da kake ciki, kai ka san misali albashinka bai taka karya karya ba, ko kuma yanayin da kake ciki samun ka bai taka karya karya sai ka kai wanki da guga ba. Kar ka ce ai mai magana an ce a ba masu wanki da guga. Dage ka yi abinka, ni ma in ta kama ina yi, Mustapha ma yana yi, kowa ma yana yi.
Masu kallo ma muna wanki da guga a duk lokacin da dama ta samu. Zan bar ku da Muhammad Abubakar Suleiman a cikin shirin dabarun sana'o'i don mu ga wata dabara za a zo mana ita a wannan makon. Mo, bismillah.
To masu kallo, barkamu da shigowa zangon dabarun sana'o'i. Kamar yadda aka sani, akwai keɓaɓɓun lokuta waɗanda za a iya cewa na kasuwanci ne kuma na musamman. Wasu 'yan kasuwa kan yi tanadi saboda irin wannan lokacin. A wata fuskar kuma mutane na ganin kamar lokaci ne da 'yan kasuwa ke matsawa ɗaiɗaikun mutane hauhawar farashi. Shin menene dalilin haka? Kuma wace gajiya su 'yan kasuwa ya kamata su ci a irin wannan lokaci? Me ya kamata a samu na daidaito da za a yi kasuwancin ba tare da tsawwalawa mutane ba? Wannan shine batun da za mu tattauna tare da Dr. Abdulrazak Ibrahim Fage. Dr. barka da shigowa.
Barka ka dai, Malam Muhammad.
An tashi lafiya?
Alhamdulillah, ya aiki.
Lafiya kalau. Ka san irin wannan yanayi, abin da ya shafi kamar azumi da yake tunkara mu da lokutan shagulgulan sallah da ma ƙarshen shekara, lokutan da ake kamar shagulgulan Christmas da lokuta ne na tafiye-tafiye. So da za ka ga yanzu an koma ma har wani tanadi ake yi. Magidanta na ganin za ka ga an fara sayan kayan sallah wata 3 ko 4 kafin lokacin. Haka kuma akan yi tanadi saboda ana ganin karatowar shekara. To amma kafin mu kalli ila yadda abin ya shafi su masu siya, kamar za mu ce customers ko consumers kenan, bari mu kalli su kansu 'yan kasuwa da yake mun fi mayar da hankali akan kasuwanci, musamman ƙananan kasuwanci. Shi kanshi ɗan kasuwa, wani irin tanadi ya kamata, kuma me alfanun sani da kiyaye irin waɗannan lokutan da tanadin da ya kamata ya yi?
To, kamar yadda muka sani, duk kusan kasuwanci da ake gudanarwa da yawansu suna da nasu lokaci na zama. Sannan kuma akwai lokuta da suke zuwa su kuma na daban, wanda kusan su kuma za su game kayayyaki da yawa su yi zama a lokaci ɗaya, musamman kamar lokuta na bukukuwan sallah, Kirsimeti da makamantansu. Akwai kuma kamar lokaci na azumi, da yawa wasu lokutan za ka ga magana ce ta kwana 1, 2, 3 ko sati ɗaya. Amma kamar lokaci na azumi shi kuma abu ne da yake ɗaukan tsawon wata ɗaya ko wata ɗaya da wani abu, saboda zai haɗe da sallah, kuma yakan fara kafin ma azumin ya shigo. Idan muka ga take-taken da suke faruwa a kasuwanninmu a yanzu, har ma wannan abin ya fara yanzu saboda me azumin ya fara gabatowa. To da yawa mutane suna bibiya saboda akwai abin da muke kira expectation a economics, ma'ana hasashe. Duba da abin da ya wuce a baya, shekarar da ta gabata, shekara 2, shekara 3, ɗan kasuwa ya ga abin da ya faru. Kan wannan tunanin zai gina sabon tunani na kuma lokacin da yake tunkarar shi. To da yawa yanzu 'yan kasuwa sun gina tunaninsu kan na me wani abubuwa za a buƙata lokacin azumi, me al'umma suke buƙata, su kuma daga ɓangaren su me za su tanada. Wasu tuni sun yi tanadin da ya kamata su yi, wasu kuma suna kan hanyar yin tanadin. Inda suke samun cikas shine wasu ba su da ƙarfin capital, ma'ana ƙarfin jarin da za su ci gaba da tsarin da suke kai na yanzu na kasuwanci. Kuma a daidai wannan lokacin kuma suna yin tanadi na wannan lokacin mai zuwa. Misali, yanzu akwai 'yan kasuwa kamar ka ɗauka masu harkar kifi, harkar kaji wanda ake yi na frozen, ma'ana wanda ake sa su a cikin kankara. Sun sani da daman su cewa lokacin azumi kuma ba a fiya buƙatuwa ga wannan abubuwan ba.
Haka ne, an koma.
Sai a koma misali kwai, dankali ne da wasu abubuwan. To Masu harkar kankara a yanzu suna yi wa wa'innan mutanen ne aiki, suna musu ajiyar kifi, ajiyar kaji, ajiyar masu cold room. Amma a yanzu da yawansu sun fara tsare-tsaren komawa samar da kankara.
Yayin da waccan kasuwar ta gushe.
Yau lokacin da wannan za ta rushe, za su koma samar da kankara kuma ga al'umma, musamman idan aka samu matsaloli na wuta, za su koma samar. To wasu yanzu suna da cold room ɗin da yawa da tun yanzu za su fara ware wanda za su yi wancan aikin da shi, su rinka rage na wannan aikin. Wani kuma watakila cold room nashi ɗaya ne ko biyu, babu yanda ya iya har sai lokacin ya zo, sannan zai yi abin da ake kira shift, ma'ana zai bar wannan tsarin kuma ya koma wancan. To ƙarfin capital, ƙarfin jari shine yake sa mutum ya iya yin tanadi da wuri, ko ba zai iya tanadin da wuri ba har sai abin ya zo ya riske shi.
Da kai wannan magana, dakta, sai nake tunanin akwai 'yan kasuwan da zaka ga jarin nasu bai taka kara ya karya ba.
Na'am.
To amma akan sami kamar ɗorewar a kasuwancin, ba sa tagayyara, misali saboda yanayin rashin daidaito, kamar yadda kuka yi magana a makon da ya gabata na shi kanshi kuɗin Najeriya, ba abin ka ce zaka ajiye kuɗin ba ka juya su ba. Za ka ga akwai wanda suke da wasu dabaru na kuɗin nan ba a barin su su lalace, za a san yadda ake ana juya su.
Su zauna.
Shin me yake haifarwa waɗanda za ka ga an samu maƙudan kuɗaɗe, misali wanda ke harkar kankara ya samu kuɗi sosai tun daga farkon azumi kila har wajen bayan azumi da sati ɗaya, saboda akwai masu yin sita Shawwal da sauransu, an haɗa kuɗaɗe, amma bayan ƙanƙanin lokaci sai ka ga abin ya ruguje, an zo an nemi kuɗin a rasa. Akwai wani discipline na kasuwanci ko kuma wani abin da kai magana na kamar shi hasashe ne shi ya rasa, wanda saɓanin wanda za ka ga shi gashi nan kowace shekara za ka ga ba a rasa shi da wannan.
Mai kasan da yawa shi kasuwanci wani zaka ga jarin kaɗan ne, amma ribar tana da yawa.
Haka.
Sai dai kuma ba zai ɗau lokaci ana yin shi ba, zai tsaya. Wataƙila an yi na wata ɗaya ko wata ɗaya da rabi da ka ba. To amma zai zo yi wata 8 ko 9 kuma baya samun irin wannan kuɗin. To kuma a nan wannan a nan za a dinka zara, shine zai riƙe shi kuma har zuwa wani lokacin.
Ake zara.
Akwai kuma kasuwancin da zaka ga cewa yana da ƙarfin jari kuma yana ɗorewa, amma fa ribar ba ta da yawa, kaɗan kaɗan shi. Amma saboda zai ɗore sai ka ga mutum ya kwantar da hankalin shi yana yi. To ya danganta da irin tsarin kasuwancin da mutum yake a kai. Da yawa masu samar da riba mai yawa ɗin su ne wanda ake yin su cikin ƙanƙanin lokaci, saboda me dama buƙata ce take kawo su. To idan mutum mai dabara ne, yayin da wannan abin ya gabato kafin ma ya zo ƙarshe wannan zamar, ba sai ka jira wata zama ba kuma, sai ka samu kuma wani harkar da take kawo koda kaɗan ɗin ne, sai ka koma kai. Ya zamana abin da kake yi yana riƙe ka, ba sai ka rinka taɓa wannan jarin ba. To la'alla idan kuɗin ya shekara, lokacin da zama wata zama za ta zo ka koma cikinta, sai ka ga ka shige ta da ƙarfi ba kamar shekarar ta gabata ba. Kuma da yawa yanzu ai ba wai 'yan kasuwa ba, hatta ɗaiɗaikun al'umma, kai hatta wasu ma'aikata ma, idan suna da yar 10,000 ko 20,000 ko 50 da za su ajiye, ai ba su ajiye ta a naira, zuwa suke su canji sefa ko su canji dala, kuɗin ƙasar wajen suke su canja su ma su ajiye.
Su ajiye.
Ba sai mai kuɗi ba yanzu ake siyan kuɗin ƙasar waje a ajiye, saboda mai kowa ya gane cewa ajiye kuɗi a naira yana babu tabbaci, saboda yana tattare da yin kuma asara.
Shine rashin tabbas.
Lokacin da zaka fito da ita kuma darajarta ta karye, in kana tunanin kayi tanadi ne don gobe, sai ga kuma ba za ta biya ma bukatun da ka tanada za ka yi da ita ba.
Wannan magana tana da alaƙa kai tsaye da kamar tattalin arzikin ƙasa shi kansa, wanda wani lokaci idan ana cikin matsi za ka ga mutane suna iya cewa ai abu kaza ba dole ba ne. Kamar yadda muke magana ɗazu kafin mu fara mu shigo wannan zaure, da za ka ga akwai abubuwan da ko da shi kanshi azumin in ya zo na buƙatu, wani lokaci mutane za su iya cewa ai ba a buƙatar kaza, ba a buƙatar kaza. To akwai wanda sun riga sun mai da shi al'ada ce. Misali, ni na riga na saba kawai kasuwancin kankara na saba, don haka shi zan yi. Akwai wanda kuma kila bako ne ya zo zai zuba kuɗinsa ne, ai an saba yin abu kaza a lokacin azumi, ko kuma lokacin sallah ko kaza. Ban sani ba wace fa'ida ya kamata ya koya daga nazartar yanayin tattalin arziki da halin da mutane suke ciki wajen yin hasashe kafin ya tsoma jarinsa wajen fara irin waɗannan kasuwancin, kada a zo kuma a gurin ana tarar wani lokacin da za a iya haɓaka kuɗaɗen da suke hannu kuma su zo su ruguje.
Wato manyan matsaloli guda biyu yanzu da tsari na tattalin arziki yake fuskanta shine magana ta hasashe da kuma magana ta rashin tabbas. Da yawa yanzu 'yan kasuwar suna yin hasashen me zai je ya zo, duba da abin da ya faru a baya. Sannan da yawa kuma idan suka shiga yanayi na rashin tabbas, yanzu muna farkon shekara, Farashi ya ƙi daidaituwa, musamman na naira, kuma ya taɓa farashi na dukkan kayayyakin da muke siyayya a kasuwanni. Wannan ya kawo rashin daidaito kuma ya kawo ɗarɗar. Yanzu a yau in kana son siga, za ka iya shiga shago biyar a jere su ce ma babu siga. Saboda me? Suna tsoron su siyo, ga azumi ya gabato, watakila wanda zai siya gobe farashin zai bambanta, kan mutum ya siyo ya asara. Wannan ɗarɗarɗin da rashin tabbas ya hana 'yan kasuwa ma siya. Ba shi kuma shi kaɗai ba, har irin su shinkafa da sauran abubuwan da kake tunani da yawa yanzu mutane ko 'yan kasuwa ba sa siyo sabo, jira suke sai sun ji wai farashi ya zama takamaimai.
Amma Dakta, a daidai wannan gabar, dan kar na manta, idan su kamar wholesalers, za mu iya cewa da retailers suka ƙi siyo kayan saboda tsoron rawar farashi, wai a tunani na sai nake ganin kamar kayan za su zama sun yi yawa a hannun misali kamfanoni, ba su samu damar fitar da su ba ko wani abu.
Wannan kuma ba karamar illa yake wa tattalin arziki ba. Na'am. Na'am.
Wannan baya iya haifar da kila in ya zo fitowa a sami sauƙi?
Wato hasashe ne da mataki-mataki.
Mm.
Akwai hasashen su masu samar da kayan kamfaninnika, akwai na su 'yan kasuwa da kake kirawo kamar retailers da wholesalers, ma'ana manyan 'yan kasuwar.
Mm.
To sannan kuma akwai retailers na masu saidawa a shaguna a cikin unguwanni da kuma kantuna.
Mm.
Su a yanzu misali kamfanin siga suna tunanin idan suka yi shi suka fito da shi a yau, daga nan zuwa sati 2, 3, 'yan kasuwa suka siya.
Sun fitar. Mm.
In 'yan kasuwa suka ɗan riƙe shi sati 1 ko 2, za su ci riba fiye da kamfaninnika.
Ah.
Su kuma suna tunanin su ma idan suka saida wa ƙananan 'yan kasuwa, su ma suka riƙe shi sati 1 ko 2, za su fi su ma samun riba. To hasashe ne kan hasashe ake yi.
Na'am, turka-turka dai kenan.
Saboda haka a ƙarshe kuma mu masu siya gaba ɗaya matsala a kanmu take ƙarewa.
Mm. Masu kallo, magana muke ta matsala kuma muna ƙara kallon hanyoyin warware su daga shiga abin da ya shafi kasuwanci da ribar da ake iya samu, muna sake kallon abubuwan da suke iya jibantar mutane a daidai irin wannan lokacin da yake gabato. Dakta, ka yi mana fashin baki akan yadda wato hasashe na yadda kasuwa ka iya kasancewa ke shafa farashi, musamman da kai mana kwatance da siga. Bari mu kalli wani abu wanda kila ba a cika mayar da hankali a kansa ba. Ta kai ta yiwu misali idan muka ɗauki kamar kasuwancin kankara, akwai jihohin da misali a arewacin Najeriya ana samun matsanancin zafi. Misali in ka tafi kamar arewa maso gabas ko ka zo nan ɓangaren kamar irin su Kano inda ba a samun ruwa da sauri, ta yiwu wannan kasuwancin ka iya wato fin karbuwa sosai da kila yiwuwar rashin hatsari a ciki idan ka kwatanta shi da jihohin da ake saurin samun ruwa. Don duk lokacin da muna ganin kamar a lokutan baya mai sai da kankara a irin waɗannan jihohin ya ga ana ruwa, za ka ga an shiga har wata tsokanar su ake. Ban sani ba ko akwai wani abun mayar da hankali baya ga wa'ancan wanda muka fara ambato game da kamar shi sauyin yanayi misali da kuma bukatun da ake da su a ɗaiɗaikun jihohi. Akwai jihohin da kwata-kwata duk da azumi ne za ka ga cewa kila suna da ruwa, kila ana suna da yawan wuta, ana yawan samun ruwa kowane lokaci da sauransu. Don haka ba lallai ba ne wancan abin da ya karɓu a wannan jihar ya karɓu a wannan jihar.
Dama shi a tsari na tattalin arziki, ai abin da ake kira demand, ma'ana siyayya, ɗaya daga cikin abubuwan da suke tasiri a kan shi shine yanayi da al'umma suke ciki, ko zafi ko ruwa ko sanyi, yana shi yake ba yana taimakawa wajen bayuwa ga me da me al'umma suke siya a wannan daidai lokacin.
Mm. Mm. Mm.
Kamar yadda ka faɗa, mu a nan misali Kano da kuma sauran wuraren da ake da zafi, ƙanƙarar nan tana da tasiri sosai.
Haka.
Amma bayan daga ita ai akwai, saboda da yawa mai azumi in dai da hali za ka ga yana da marmarin cin abubuwan da watakila yake kwana biyu bai ci ba a baya.
Haka.
Misali kamar dankalin turawa da ake soyawa, wani kayan soye-soye dai irin a soya doya da kwai da makamantansu.
Mm. Da 'ya'yan itatuwa, fruits da sauransu.
Yawwa, da 'ya'yan itatuwa duka za ka ga buƙatar su tana ƙaruwa. Saboda haka ko da mutane ba su buƙaci rana ba, ba su buƙaci ƙanƙara ba a dalilin ba su da rana ko ruwa damuna ta sauka a ƙasarsu a garin da suke, za ka ga suna da buƙatar ko kayan marmari ne ko abin da ya shafi dankali ko wani kwai, musamman kwai ma a yanzu shi kanshi kwai ga yadda farashin shi yake hauhawa daga satin da ya wuce zuwa yanzu.
Mm. Mm. Haka.
Kuma akwai hasashen cewa zai ci gaba da hawa ne fa har a shiga cikin azumin, zai dinga karuwa ne kusan duk sati. Kuma daidai lokacin da yake karuwa dama fa farashin kayan abincin kajin su ma yana karuwa. To sai ka ga cewa ba wai abin ya ta'allaka ba ne da yanayi ma, akwai kuma wasu buƙatun da dama su ma da suke tasowa.
Kaɗai.
Yinin da za ka yi ma baka ci abinci ba, ai tsarin jikinka zai sauya da buƙatarsa za ta sauya.
Mm.
Watakila abin da ma da baka tunani ko baka marmari sai ka ga yanzu shi kake marmari.
Na'am.
Wani ba ruwan shi da kunu da zarar an ce azumi ya wuce, Amma fa in azumi ya zo kuma ba shi da abin da yake buƙata kamar kunu. To bukatun ne na kowa suna canzawa, kuma na al'umma ma yakan canza.
Idan shi farashi ya yi, za mu iya ce ya hauhawa, kamar yadda aka shiga wani yanayi na kamar matsi a yanzu, su kansu 'yan kasuwa kamar yadda muka ambata sukan shiga wani yanayi na tsoro.
Na'am.
Ita duk da sukari ya zama kusan wajibi a yi amfani da shi, misali akwai lokutan da akwai yanayin da ake shiga a wasu wuraren za ka ga buƙatar tasa ba wai don ba a buƙata ba, amma an haƙura da shi. Akan samu abubuwan da ake kawai a ga cewa bari a maye gurbin kaza da kaza. Shi ban sani ba, daga ɓangaren su 'yan kasuwa, wani lokaci an ce da babu gwara babu daɗi. Wasu hikimomi ya kamata a ce suna tanadin su na ganin cewa duk daga yanayin da ake ciki, su kuma ga wasu 'yan dabarun da suka fito da shi yadda ba za su rasa su kamar kwastomomin da suke da su ba?
To idan dai ba samo shi za su yi da yawa ba a wadace, ya zama na farashin shi ya yi ƙasa saboda wadatar shi.
Ko a yi tanadi kafin lokacin?
Yawa, ko tanadi kafin lokacin, ko tanadin ka yi dole idan lokacin ya zo farashin lokacin za ka yi amfani da shi ba tsohon farashi ba.
Saboda za ka siyo za ka siyo.
Saboda wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke kawo mana matsala ta tattalin arziki. Farashi zai canza a kasuwa. In ka shiga cikin unguwanni sai ka ga wasu shagunan da ba sai sati sati ko sai wata suke zuwa kasuwa, sai ka ga su ba su canja farashi ba. A unguwa za a rinka yabon su, wane yana da kirki bai ƙara farashi ba, amma wannan zai janyo mai ya karye.
Ya karye in ya fita.
Kuma idan irin su suka yi yawa masu karewar, zai janyo karewar jari a ne ƙasar gaba ɗaya, zai iya taɓa tattalin arziki.
Kamar ina ganin duk da mun shigo da bakon magana nan, ina jin ka.
Ai ka mun tambaya kafin in dira kan wannan.
Ina jin ka, to ina jin ka.
Kan menene ka tambaye ni kafin wannan?
Muna maganar kamar wasu dabaru ya kamata su fito da su.
Yauwa, dabaru. To baya ga samar da shi da yawa domin farashin shi ya ƙasa ko tanadin, ɗaya daga cikin abin da za a iya shine a yanzu akwai kamfaninnika da dama da suke yin, zaka ga an ce 3 in 1, 2 in 1, ma'ana kamar madara ce da za a yi amfani da ita a shayi, amma za ta zo da siganta watakila da kofinta. To irin wannan abubuwan da za a rinka yi wa yanzu kamfaninnika wanda za su zo da sigansu, wanda in ka siye su ba sai ka nemi siga ba, su ne za a fi mai da hankali idan har siga ya ci gaba da tsada. Ya zama na mutane sun rage kuma buƙatuwa ga sigan, suna amfani da wanda ya zai zo a cikin kayayyakin da suke amfani da shi.
Wani zai so ya tambaya ce, dakta, to me yasa akwai wasu lokuta da kamfanonuwa suke warewa su ce za su yi bonanza, akan ce kamar lokacin buƙata ne, me yasa ba a ware lokacin da aka tabbatar da cewa mutane ai a ga misali kowa yana son siga wannan lokacin, kowa yana son madara wannan lokacin, kowa yana abin nan?
Na'am.
Shin ba zai zama wani abu da daga kan kamfani har zuwa ƙasa a ce lokutan da aka keɓe nan ita kanta bonanza kenan, saboda ana da yaƙinin cewa in an karya farashin ma mutane za su siya, ta yiwu za a iya rage asara?
To ana kan yi wannan bonanzan kuma ko a ce garaɓasa da ake yi, a kamfaninnika suka yi da yawa, amma za ga an fi yin ta ne kusan ƙarshen shekara. Da dama kuma dalilan yin wannan shine akwai abubuwa ababen da ake siyarwa wanda idan suka wuce shekarar watakila za su lalace.
Haka.
Ko idan ka ci gaba da sai da su, hukuma za ta iya aiki akan kamfani. Saboda haka za ka iya yi bonanza ka kauce wa asara, ka fito da su ka saida mutane cikin ƙanƙanin kuɗi, ko ka rage farashin kaɗan, ko ka haƙura da iya ribar ka mai da kuɗinka, ya zama da dai kuɗinka ya dawo, sai kuma ka ci gaba da sarrafa sababbi gudun kada ka faɗa asara.
Okay. Ba kyautatawar rage zafi ne. Eh.
Da yawa wasu kamfaninnikan abin fa da yake janyowa su kenan. Ba wai wasu kuma abin da suke duba, shekara ta zo ƙarshe sun yi lissafi, sun ga irin riba kawo a wannan lokacin tuni sun ci riba mai yawa. Saboda haka idan sun ma karyar da farashin abin da ya rage suka saida, duka a riba suke. Amma kaga yanzu nan farkon shekara ne, to zai yi wahala kamfani ya wannan tsarin a farkon shekara.
To, zai wahala kamfani ya rage raɗaɗi saboda abu da dakta ya nuna mana kamar rage raɗaɗi.
Sai dai wani abu da wasu kamfaninnikan suke shine, tunda ba farkon shekara ne, baka san me shekara ta zo da shi ba, za ka iya zuwa da tsari na cewa duk wanda ya siya ya kai adadin kaza za ka mai ragi na kaza.
Za ka mai kaza. Okay.
Wannan ragin daga cikin riban ne za ka haƙura da wani abu, ba wai daga cikin kuɗin abin ba.
Na'am.
Ko a'a, ka ba da dama cewa manyan 'yan kasuwa za su yi zuwa su siya a bashi.
To dakta, lokaci ya riga ya ɗaga mana hannu, ina ganin har ma mun sami ƙari na lokaci.
Ok, to ya welcome.
Mun gode ƙwarai da gaske da lokacinka. Masu kallo, duka duka abin da ya sauka kenan a wannan zango na dabarun sana'o'i, da fatan 'yan kasuwa da kuma ɗaiɗaikun mutane bayanin da dakta ya muna a wannan za su zama mana masu amfani, kuma Allah ya sa mu sami sauƙi musamman ga shi wannan wata da muhimmin lokaci da yake tunkarar mu. San akwai 'yan kasuwa da dama da kila wannan tattaunawar ta zame musu mai amfani. Tabbas kowa ya sani Idan irin waɗannan lokutan suna karatuwa, ko da lokacin azumi ne ko sallah ko wani abu, akwai wanda suke yin tanadi na musamman. Amma akwai abubuwan da ya kamata a ce ana la'akari da su. Mustapha, ni na fi mayar da hankali akan abin da ya shafi kamar tsada da abubuwa suke, misali sukari, tun kafin ma a zo wannan lokacin kaji kamar yadda muke magana dakta, siga ya riga ya harba.
Ya kunna wuta.
Yauwa, to amma mun ji wasu dalilai da ke haifar da haka daga bakinsa. Shin idan za ka yi ma wannan kasuwancin, me ya kamata a ce ka yi la'akari da shi? Shine abin da kaga yake mana bayani. Wani lokaci ta yiwu azumin ya zo, yanayin da ake ciki, misali ba kwana zai iya ce maka kwan ba kwana sai ba za ka ce lalle lalle sai ka siyi kwai ko wani abu makamancin ba. Za ka duba ka ga shin me mutane suka fi buƙata ba.
Eh, musamman idan ya kasance inda kake, sai ka fara tunanin mutanen da nake rayuwa da su me suke da buƙata. Din da just opportunity ya zo, za a yi shi a lokacin biki ko lokacin Ramadan da makamantansu, suna da bukatan kaza. To kazan nan yana da wahalan samu, misali kuɗin sa yayi yawa, sai kai tunani ka samu wani alternative wanda idan ba A akwai B, ta yadda dai kai ma ba za ka zauna babu abin yi ba, su ma mutanen ba za su zauna su rasa samun wancan abin da suke da buƙata ba. In dankalin Turawa ake so, dankalin Turawa ya wahala, sai a nemo dankalin Hausa.
Ko a samu makani ba?
Ko a samu makani.
Masu kallo, bari mu je ga zango na gaba, shirin Kuɗi Ke Magana.
To masu kallo, barkanmu da shigowa shirin Kuɗi Ke Magana a daidai wannan lokacin. Yau maudu'in namu shine wanda ya karkata a ɓangaren mata, wato mata da kuɗi, ko in ce yanayin mu'amalar mata da kuɗi. To tare da Dr. Aminu Idris Harbau za mu duba akan wannan maudu'i, sai ku biyo mu domin ganin yadda hirar tamu za ta kasance. Barka dai, Dakta.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam. In an ganka an ga kuɗi, kuɗi ke magana.
Kwarai, kuɗi ke magana. Ka gyara yau gobenka a yau.
Gobanka a yau.
Haka.
To kamar yadda na faɗa, a yau a maudu'in namu zai karkata ne daga ɓangaren yanayin mu'amalar mata da kuɗi.
Na'am. Na'am.
Wato mata da kuɗi. Shin yaya mu'amalar mata da kuɗi take?
Eh to jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kamar yadda muke magana kullum, muna ta jawo hankali mu ga yadda za mu iya gyara gobenmu a yau.
Alaikum salam.
So yau kamar yadda aka faɗa, mata da kuɗi.
Kwarai da gaske.
So a ma'amalar mata da kuɗi, tarihi ya nuna na tattalin arzikin ƙasa da duk wasu abubuwa da ma'amala ce kamar akwai abin da ake cewa cordial relation, akwai ma'amala ce mai kyau.
Mai kyau.
Ma'amala ce mai kyau gaskiya.
To alhamdulillah.
Idan kuɗi suka je hannun mata, yawanci, ba mun ce duka ba, amma dai yawanci za a ga suna ɗan samun natsuwa in suka je hannun mata fiye da a hannun maza.
A haka.
Eh, so ai mata sun fi iya kiyo.
Na'am.
Shi kuma kamar yadda muka faɗa can, mun yi wani darasi akan muke cewa kuɗi kiwon su ake. So duk wani mutumin da yake kiwon su baya kashe su, to za su taru. To in suka je hannun mata, to suna ɗan samun kyawun riƙo, yawwa, riƙo, eh, saboda ai mata sun iya reno.
Suna samun kyakkyawan riƙo kenan. To ba da wannan, wani irin tasiri kuɗi yake da shi a hannun mata?
A'a, ai tasiri ne mai yawa, saboda ita mace kamar yadda aka nuna duka bincike na masana tattalin arzikin ƙasa da masana halayyar ɗan adam da ma yadda mu'amala ta nuna cewa idan aka samu mace ta gari wadda ita ce za ta ba gida natsuwa, to kuma a ce tana da abin hannunta, tana da kuɗi a hannunta wanda za ta iya maganin matsalolin gida ba tare da mai gida ya sani ba, to ai wannan gida zai yi kyau fiye da yake tsammani.
Na'am. Wato shi in na fahimce ka kenan, banda halayya irin ta mata ta gida wanda za su taimaka domin gida ya ci gaba ko kuma ya durƙushe.
Ai in akwai kuɗi a hannunsu.
In akwai kuɗi ma shi ma na biyo baya?
A ƙwarai da gaske. A ƙwarai da gaske. Ai yawanci in kika duba yawanci abin da ke faruwa a gidaje, ko da Allah ya sa akwai sauran matsaloli, amma za ki ga rikici na kuɗi yana taka mu'amala sosai fiye da yadda ba da.
Na'am. Mm. Mm.
Idan kika duba ki ɗau mace guda biyu, wannan tana da 'yan kuɗaɗe hannunta, wannan babu gari a hannunta.
Na'am. Mm. Akwai abubuwa da dama a fannin wannan ɓangaren.
Yes.
Shin akwai abin da ya bambanta wato mata da maza wajen mu'amalar kuɗi?
Ai an yi ittifaƙi idan kana son ko mukamin gwamnati za ki ga idan aka ce yau ga mace tana a wani mukami kuma akwai mu'amala da kuɗi, in dai kai abokin aikin ta ne, za ga mata suna taka tsantsan fiye da yadda ke tsammani a harkar kuɗi fiye da maza.
Mm. Mm. Na'am.
Saboda ita mace ai tana da kunya da kuma tsoro da raunin cewa kada a zo a ce ina wannan kuɗin babu.
Babu. Musamman ma in ba ta aro aka yi ta juya.
So saboda haka yawwa, ko ba aro aka bata ba, ko da ajiya aka bata, za ga sun fita ka tsantsan fiye da maza.
Za ta tuna kaffa kaffa. Na'am.
So an yi tufaƙin ma mata sun fi maza amana a harkar kuɗi. Ba ina cewa ba mata marasa amana ba, ina fata kada maza su yi min wata fasara, amma dai aka duba amanar, a ce ga mata masu amana 10, ga maza masu amana, in aka tara mutum 10, to za ga sai an samu matan da suke da amana sun fi maza yawa.
Na'am. Eh. Wato ɗazu kana mana bayani akan yanayin ma'amalar mata da kuɗi. Kuma ko in ce bambanci tsakanin maza da mata akan ma'amala ta kuɗi.
Na'am.
To yanzu me bincike ya nuna akan amanar ko kuma amanar mata da kuɗi banda wannan?
Yanzu misali,
Tunda duk ka haɗe mana gaba ɗaya, to yanzu za ka ɗan bambanta mana ne?
da yanzu aka zo ka yi abin da ake cewa empowerment.
Mm.
Mace ka ba ta naira misali 100,000, namiji ka ba shi naira 100,000, ka koya musu sana'a iri ɗaya.
Mm. Mm. Mm.
Kila bayan shekara ɗaya sai ka zo ka nemi cikin matan nan guda 10 da ka ɗauko, maza guda 10, kowanne ka ba shi 100,000.
Na'am. Mm. Mm.
To in dai da za bincike ya tabbatar cewa yawanci za ga matan sun fi ɗorewa da sana'ar mata sun fi ɗorewa, ko mun kankanta ta sun iya reno gaskiya.
Mm. Mm.
So kawai dai society mu ne da baya kallon matan ya ba su muhimmanci da ya kamata.
Gaskiya. In na fahimce ka, akwai zaka gani mace tana da ɗan ƙaramar riba a cikin gida, zaka ga ta bunƙasa.
Yawwa, kaɗan ta bunƙasa.
Mm.
Yanzu ki duba, ki shiga cikin garin nan ki gani duk manya-manyan ɗarukan taro ɗin nan, na zagaya na yi kuturin nawa, za ga duk yawancin manya-manyan ɗarukan taron da ake cewa event center, yawancinsu na mata ne.
Na'am. Mm. Eh. Mm. Za a ce na wance ne, na wance ne.
Yanzu za ga restaurant irin na wajen cin abinci ɗin nan, za ga na mata ne.
Na'am.
Ba tale nake ba, amma dai suna nan, an riga an san su, ba suna za mu kama ba, amma dai za ga yawancin su za ga na mata ne.
Da manyan shaguna. Mm. Mm. Mm.
Wanda yake so zai iya, ina ce cikin garin, ina nufin garin Kano misali, yau to za ga haka.
Mm. Mm.
So idan mace ta samu kuɗi, to kuma aka ko ba aka ba ta horo, kuma aka samu jajirtacciya, to suna ba da mamaki gaskiya.
Na'am. Mm. Mm. To mu kalli wannan ɓangaren, wani irin kurakurai yawanci mata suke yi a wannan lokacin?
Yawanci akwai kurakurai guda biyu da suka fi. Yawanci da yawa mata suna fara sana'a da tunaninsu ba tare da sun samu wani mentor, wato wani wanda zai koya musu ko zai jagorance su ba.
Mm.
Saboda ai mata suna da wata kamar ai isa isa haka, sai ki gani ai nima ai yawa.
Mhm. Mm. Za su ce saboda ni ma na isa kuma sai an samu wanda zai bi bayana?
To bincike ya nuna cewa ba sosai suke ladabin da za a koyar da su ba, ko su daɗe ana koyarwa, saboda kila yanayinsu da shauran sauran abubuwa.
Gaskiya.
Abu na gaba shine kuma shi ma wannan bincike ya tabbatar da cewa ko a al'adance da yawa, ko da tana da mai koyar da ita, tana da wanda ke jagoranta, tana da mentor, abin da ake cewa wanda ke jagoranta ta, so sai ga tana aje shawarar wannan shugaban nata ko wanda mai koyar da tana ɗaukar shawarar ƙawa.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Ai ƙawa, ƙawar da ba za ta taimaka miki ba wajen ki zauna lafiya, wadda ta sauke ki ga daga shawarar masana, ki ga wannan ƙawar.
Mm.
So da yawa ƙawaye suna sauke mata da kan abin da aka ɗora su. Abu ne wanda ya fi sauƙi, bincike ya tabbatar da wannan.
Mm.
So wannan su ne manya-manyan kurakurai.
To bari mu ɗauki da kai wannan bayanin, bari mu ɗauki irin gaba ba ma da matan ma da al'umma gabaki ɗaya. Shin idan ka ga mutane, wani irin hali mutum zai iya faɗawa idan har ya samu kuɗi kuma bai kashe su a bisa tsari ba?
Ai shi rashin kashe kuɗi a bisa tsari ai abubuwa da yawa yake haifarwa.
Mm. Da yawa.
A'a, to bari mu ɗau ƙwaya uku kawai daga ciki.
Kaɗan daga ciki, yawwa.
Na farko dai, duk mutumin da baya kashe kuɗi a cikin tsari, to kuɗi ba su zauna wajen shi ba.
Mm. Mm.
To da zaran ko kuɗi ba, kuɗi sun zo suna tafiya, to ai kin ga akwai matsala.
Gaskiya. Mhm.
Shi da ya zama mai kuɗi yana da wahala.
Gaskiya. Mm.
Kuma maudu'in nan gidan da muke shi, gyara gobenka a yau, to babu kuɗin, to ta ina za ka iya gyara goben taka?
Mm.
Domin shi gyaran gobe yana nufin abubuwa da yawa.
Mm. Mhm.
To da zaran baka mu'amala kuɗi yadda ya kamata, to goben ka fa zai wahala ta gyaru.
Mm. Mm. Ba za ta taɓa kyau ba kenan.
So zai wahala.
Tunda dama su kuɗi ana samun su ne domin a gyara.
To domin a gyara gobe. So abu na gaba shine kuma zai shiga cikin rikice-rikice marasa iyaka, na bashi, na kaza, na haka ma kawai sai ga yana jin haushin mutane.
Mm. Mm. Daga wannan ya faɗa wancan, daga wannan ya faɗa wancan. Mm.
Sai ga kamar kai ne in kuɗin sun zo kai kake ƙwace masa, kuma kake ƙwace masa, saboda me?
Mm.
Baya da tsari.
Hmm.
So duk mutumin da ya rasa wannan tsarin, ko duk mace, saboda yawan magana muke ta mata, duk macen da ta rasa tsari na kashewa, to za ka ga wannan matar Za ga lalle lalle akwai matsala.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Kuɗi ba su zauna a wajenta ba.
To.
In kuma kuɗi ba su zauna ba, to gobe fa ba za ta gyaru ba.
Mm. Ba za ta gyaru ba.
Ita ce magana ta gaskiya.
Mm.
Ana neman kuɗi ne saboda a gyara gobe.
Gaskiya ne.
So abu na biyu su ne kuma shi in gobe ba ta gyaru ba, ok, kaga ba kuɗi gobe ba ta gyaru ba.
Na'am.
Sai kuma abu na ƙarshe shine mutum zai shiga rikici, rikice rikice kala kala, rikice kai da kanka ka san to da zaran an ce mutum ya samu rikici, ya shiga rikici, kuma sai samu abin da ake cewa psychological defeat.
Mm. Mm. Za ka ga kai kan karan kanka ma ka kasa gane kanka.
Sai gama duk duniyar kowa haushin sa yake ji, sai fara zargin wane ne, wane ne, wane ne, bayan tushen matsalar a kansa take, wato bai ma'amalanci kuɗi yadda ya kamata ba.
Mm. Mm. To bari mu kalli shin wani irin ilimi na musamman ya kamata a ce mace ta samu wajen mu'amalarta da kuɗi?
Eh, duka tunda muna specifically ne akan mata, kamar yadda muka faɗa a kullum, duk mutumin da baya da abin da muke cewa tsari na kashe kuɗi, tsari na kiwon kuɗi.
Mm. Mm. Mm.
Saboda me? Idan ko da kuɗi sun zo wajenka, ko da baka iya kiwon su ba, to in kana kashe su yadda ya kamata, to da sauƙi.
Mm. Mm.
To duk mutumin da yake so ya mu'amalanci kuɗi, duk macen da take so ta san mu'amalanci, na farko sai ta samu ilimi na me, na tsarin yadda za ka kashe, abin da ake cewa budget ko scale of reference, kamar ka auna, ka sa abin da ka duba kuɗin da kake da shi, kuma sai ka duba abin da za ka to da ka yi abin da ake cewa budget, ka dai tsara yadda kuɗinka suke zuwa da kuma yadda suke fita.
Da kuma ka auna abubuwan da za ka yi da su. Mm. Mm. Hmm.
To in ka samu wannan tsarin, wannan ilimin yana da muhimmanci.
Mm.
To daga nan abu na gaba sai kuma ka samu ilimin kiwon kuɗi.
Mm.
Shi ilimin kiwon kuɗi wani abu ne, wato duk kwabon da zaka kashe sai ka lissafa, to shi kuma wannan kwabon in ka kashe shi nawa zai dawo.
Mm. To
Idan kwabo za ka kashe shi ba zai kawo wani ba, to mutuwa zai hajiya.
gashi lokaci ya cin mana a daidai wannan lokaci.
To masha alhamdulillah.
Na san mata na gida waɗanda suke a tare da mu a daidai wannan lokacin sun ilmantu da wannan ilimin da malam kuma da shawarwarin da malam ya bayar. Muna godiya a halin yanzu.
To masha Allah, assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum.
Gana wai mata da kuɗi. Na san mawaƙa da yawa fa da suka waƙi mata da kuɗi.
Eh, to amma kuma ka san wani abin da ake wa mata kamar ake yabonsu da shi shine su sun iya kasuwanci sosai, sun iya tsantseni.
Mm. Mm.
Abin da zan iya cewa ƙila ta yiwu 'yan gata daga cikin matan wani lokaci nauyi bai rataya a kansu. Wani lokaci maza abin da ya sa abin nasu yake za mu iya cewa kasuwancin wani lokaci bai ɗorewa shine irin tabbataccen nauyi na wajibi da yake kan su maza. Ta yiwu in ka ga mace tana kasuwanci, in har za ta kashe, in ba dai yanayin da ake ciki da za a ce wasu mazan yanzu sun bar wa mata nauyin gidajensu ba, in ka ga ta taɓa kuɗinta to gaskiya so ta yi ta taimaka ko kuma ta taimaka a kankin kanta, a rajin kanta take so ta yi.
Mm. Ji daɗi ko ta yi wani abu haka.
Zan iya tunawa akwai wata matashiya da na sani kamar a Bauchi take, ta fara kasuwanci kamar irin harkokin magungunan matan nan.
Mm. Mm.
Kamar wasa ta fara, ina ga ta taɓa zuwa ma cikin wayansu wanda aka ɗan tantance a nan kamar za ta yi aiki da mu wancan lokacin ta koma kamar wasa ta fara, tana yi robobi tun lokacin ba label sosai, har ta zo ta koma kamar dai kamfani sosai, kamfani ya girma.
Tana fakejin da kyau.
To yanzu abin har ya koma ta dawo Kano, ta yi katafaren branch da waye, tana ɗaukan ma'aikata. To wannan yake nuna maka cewa yadda ta iya ta yi managing abin har ya kai haka. Ba a cewa maza ba a samu wanda suke yi.
Amma a makamantan irin waɗannan kasuwancin, banda duka ba a fi 'yan shekaru da kalilan ba da mata suka shiga harkan kasuwanci kuma suke iya making kuɗaɗe da yawa. Maza sun fi mai da hankali a makamancin irin waɗannan abubuwan. Amma damuwa da take fuskantar maza musamman matasa shine yayi. Yayi. Idan muka kalli wane ya san yana sai da kaza yayi kuɗi, to ni ma wannan sana'ar zan koma don na yi kuɗi.
Exactly.
Sai a rufan ma kasuwanci guda ɗaya a rasa samun abin da ya kamata a ce an samu. Wannan kamar yana ɗaya daga cikin matsalolin da suke hana maza su cimma gaci a kasuwanci. Amma dai mata mun jinjina muku.
Mun dan faɗi ra'ayinmu game da wannan maudu'i, bari mu leƙa inda za mu sake kasancewa tare da Zainab Baba Aliyu a zangunan na faɗi ra'ayinka.
Gwamnatin ƙasa Najeriya na ƙoƙarin sanya matakai da kuma takunkumi akan yadda ake amfani da kafafen sada zumunta. Ko yaya hakan zai shafi rayuwarmu, musamman ma matasa? Idan kuka biyo mu a cikin shirin Faɗi Ra'ayinka na yau, za ku ji ƙarin haske game da hakan.
To a gaskiya hakan da aka yi aka sa mai takunkumi hakan yayi. Amma to bai kamata ba a ce ya kamata a ce an sa mai takunkumi sabida akwai wanda suke buɗe account suna tura abubuwa na batsa na abubuwan da bai kamata, musamman ma especially TikTok, su rinƙa ta yin abubuwa wanda addinin mu ba tsari a ciki.
Sabida akwai kuma wanda suka ɗauke suke yin kasuwanci, suke tallata abubuwansu. Idan aka ce an yi musu takunkumi da shi, an kashe musu kasuwanci. Kuma sannan idan aka ce an kulle shi gabaki ɗaya, to gaskiya za mu koma ne ƙarni na da. A da idan aka ce a can 19 me ake cewa yauwa 90s baya. A da sai a ce in za a isar da saƙo sai dai a kunna wuta ko da ganga da kiɗa, sannan duk a wannan abun ake isar da saƙonni. To amma yanzu da waya za ka kira cana ka isar da saƙo, ka isar da abubuwa. To amma yanzu idan aka ce za a wani wasu abubuwan ma za su iya zuwa su faru ba a sani ana so aikar da saƙo a rasa ɗan aiki da saƙo. To amma idan aka ce an kulle takunkumi, gaskiya da social media ɗin ne yawa, to a gaskiya kulle shi hakan bai dace ba. Amma muna so a ce a sa mai takunkumi in a samu 'yan hisban social media wanda in dai kai posting wanda ba shi ba bai dace da aƙidarka ba da addininka, to ko su ma Kirista ɗin ai su ma wannan bai dace da addininsu ba. Har a Bible ɗin nasu da suke faɗa ake wannan duk bai dace ba da suke ta wannan abu.
To gaskiya yin hakan ba laifi ba ne ba, saboda abubuwan da ake yi rashin amfanin ya fi amfanin yawa. Saboda a yanzu harkar social media da an ɗauke shi abu ne wanda za a zo a faɗakar, a tunatar da mutane. To yanzu mutane sun maida abin nishaɗi da rashin kunya, nuna rashin tarbiyya dai da baɗala kuma dai abin ya ƙara yawa gaskiya. To yin dakatarwa ya fi akan ɓarnar da za ta ci gaba da faruwa.
To ni dai shawarar da zan fara baiwa ita gwamnatin tarayya ko ta jiha akan wannan ƙuduri nasu shine ta fara ƙirƙirar wani ƙwarya-ƙwaryen samina domin wayarwa da matasan ƙasar cewa me ma muhimmancin social media ɗin. Don me aka ƙirƙiri social media? Social media, mutane da yawa sun ɗauki social media wani guri ne kawai wanda zai nishaɗantar da su don ya keeping ɗinsu wani busy ko something like. Amma social media ta ƙunshi abubuwa da yawa wanda da yawa wayanda suke amfani da ita, out of 100, 90% ba su san ma mecece social media ɗin ba. Shin ita social media an ƙirƙire ta ne domin isar da wani saƙo, a nawa tunanin kenan, wani saƙo. To amma mutane da yawa na Najeriya matasa sun ɗauki social media wani guri ne wanda zai musu nishaɗantar da su ba tare da sun san me ya kamata su yi ba.
Well, gaskiya wannan mataki da ake tunanin yi, ina tunanin idan aka ɗauki wannan mataki gaskiya zai ba wa matasa naƙasu ta hannuni da dama. Misali, kamar mu yanzu da muke harkan ɗalibai, wanda ɗalibai suke kawo mana kukansu akan matsaloli, za ki ga sau da yawa idan mun je mun nemi yanda za mu tattauna da wani shugaban, maybe na local government ɗinsu ne ko kuma na ma state baki ɗaya ko kuma shugaban ƙasa, za ki ga ba mu da damar da za mu gan shi da wuri. Kuma muna son saƙon nan namu ya isa a wajen shi a kan lokaci. To idan muka nema ba mu samu ba, to za ki ga mun yi amfani da social media wanda za mu ba da hashtag, misali mu ce kowa ya posting ɗalibai, yanayin yawan ɗaliban da suka yi dole zai sa ma sai saƙon nan namu ya isa ga wanda muke so ya isa.
Eh, gaskiya hakan zai taɓa rayuwar ɗalibai, musamman mu ɗalibai haka da muke using da wannan kafafen wajen tallata wasu abubuwan ko kuma nuna in an mana abin da bai dace ba, muna amfani da wannan kafar wanda muke isar da saƙonmu ga gwamnatocin jihohi zuwa sama. To idan aka yi wannan abin, gaskiya zai taɓa ɓangaren ɗalibai, amma masu yin ɓatanci sai dai ya kamata gwamnati ta samu wata hanyar da za a yi jan hankali gare su wanda za su kiyaye wannan abun, ko kuma in mutum ya aikata abu, shafin wannan mutumin wanda ya aikata abin da bai dace ba, a kama shi a hukunta shi. Wannan zai fi akan a ce an dakatar gaba ɗaya. Saboda mu ɗalibai muna amfana da wannan kafafen, musamman irin su Facebook, Instagram, musamman ma dai Facebook haka muna amfani da shi, musamman aka yi wani abun na ɗalibai wanda za mu fito mu ɗalibai mu yayata magana.
Posting ɗin nan da ake ba iya na maganganun banza ake yi ba, ana na wa'azuzzuka. To kin ga wani ba shi da time ɗin da zai iya zama ya je ko masallaci ya ji wa'azi, dole sai a social media nan. To kin ga aka daƙile ba daman wannan kenan. To kin ga an samu matsala ta wannan fannin kenan.
Eh, gaskiya muna goyon bayan gwamnati 100% da ta sa takunkumi a harkar social media.
Me yasa?
Dalili na, duk abin da gwamnati ta sake shi sakaka, to dole zai tafi babu tsari. Harkar social media ta ɓata tarbiyyar, especially mu mutanen mu Hausa, saboda mu Hausawa an san mu da tarbiyya da kare mutuncin addinin mu da ƙabilan mu. To kuma an shigo da wani abu wanda ba namu ba ne. Muna koyi da wasu mutane wayanda ba al'adan mu ɗaya ba, ba addinin mu ɗaya ba, ba ƙabilan mu ɗaya ba. Muna goyon bayan gwamnati 100% da ta daƙile wannan abun. Duk abun da aka ce gwamnati Ta sake shi kawai, mutum ya ga dama kawai ya ajiye shi kawai ya ta yi randomly, to dole abu zai zama babu tarbiyya, babu da'a. Muna goyon bayan gwamnati, mu inda hali ma gwamnati ta soke shi duka kwata-kwata, ba ma goyon bayan shi.
Gaskiya ne, kamar yadda kika bayani, mu muna sha zuwa mu zauna da wakilai na gwamnati, gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya ma baki ɗaya, wajen ganin yadda za a farfaɗo da darajar ilimi da samar da ayyuka na ci gaba ga ɗalibai, ga al'umma baki ɗaya. Kullum burinmu shine ba wai abin da gwamnati za ta zo ta ɗauka ta ba mu ba. Burinmu shine abin da za a kawo na social amenities na ci gaban ɗalibanmu, ci gaban garuruwanmu, ci gaban al'ummarmu baki ɗaya. Wannan shine ƙudurinmu, ba wani ƙuduri ba wanda ya sa ko gwamnati ta kira mu take da ƙuduri kan yadda za ta yi ta daƙilar da wani abu a kan ya cutar da mu, mu ba ma yarda da wannan ƙudurin.
Gaskiya ni dai a karan kaina wannan abu ba abu ne wanda zan ji daɗin sa ba. Saboda yanda na yi sabo da harkar social media, yana ɗaya daga cikin abun da ko da yaushe wannan rayuwa gaskiya ba wani daɗin ta muke ji ba. Social media tana taimaka mana wajen jin daɗin rayuwar mu. Aka ce an zo an katse mana wannan abu, to abu ne wanda gaskiya mu a karan kanmu ba za mu ji daɗi ba, kuma za a ƙara sa mana wani takunkumin kamar yadda kika faɗa, wanda sai ya fi na da wanda muke ciki sosai, fiye da na da sosai.
So a shawarce ita gwamnati ya kamata ta duba wannan abun, ta yi wani consultation na mutane, ta haɗa wani seminar na dan idan ta ce za ta daƙile wannan abun, gaskiya ta dakatar da wasu abubuwan sosai na ci gaban al'umma. Yanzu muna cikin wani generation ne wanda na ci gaba duniya gabaki ɗaya, wanda komai ana yin shi through social media ne, wanda za ka tafiyar da saƙo mutum yana wani ƙasa amma from Nigeria Kano, cikin seconds za ka idar da saƙon da kake buƙata. To ni ina ganin kamata ya ta fara kiran mutane shawarwari, ta ji su kansu 'yan social media ɗin, ta shigo da su cikin jikinta, domin idan aka jawo su a jiki shine za ka samu damar da za ka yi abin da kake so ka yi. Amma lokaci ɗaya su ce za su daƙile, ina ganin kamar an dakatar da wasu hanyoyin cin abincinsu ne, hanyoyi da yawa dai kawai. Ita kanta kuma ƙasar za ta yi wani asara na wani haraji da ta samu through social media. Saboda social media is very important a yanzu, amma ga wanda ya san muhimmancinta. Amma mutane da yawa suna yin ta ne kawai wani abun na. Amma a ɗalibi, ni da nake ɗalibi, na ɗauki social media idan zan yi assignment ne ko zan shiga in yi wani abubuwa, amma idan ka shiga ko yau zai amfane ni.
Wasu daga cikin waɗanda muka yi magana da su sun yi na'am da wannan ƙuduri na gwamnati, wasu kuma sun ce lallai hakan zai daƙile musu yadda suke mu'amala ko kuma yadda suke ilmantuwa da amfanuwa ta kafofin sada zumunta. Kuma dai menene, ya kamata gwamnati ta duba kuma ta yi amfani da hanyoyi da ya kamata a ce ta bi domin a tsaftace kafofin sada zumunta. Zainab Baba Aliyu, Arewa 24.
Zainab Baba Aliyu, an gaishe ki. Ah, Muhammad.
Na'am.
Akwai dokoki da gwamnatin tarayya take yunkurin yi, ko kuma mu ce ma ta yi, wajen yadda za a ringa tafiyar da kafafen sada zumunta. Kafafen sada zumunta, online bullying ya yi yawa.
Sosai kuwa.
Musamman mata da haka 'yan fim da shahararru sun fi fuskantar makamancin wannan kalubalen. Kana zaune a gida kawai sai ka ɗauki wayanka ka rubuta zagi, ka ci mutuncin wani, kai abusing wani kawai online. Saboda kana tunanin babu wata doka ko babu wani takunkumi da zai ringa regulating wannan maganganun da kake. Wannan kamar cin zarafi ne wanda ba ɗan ƙarami ba, wanda ya kamata mutane su iya gane cewa kaza ba daidai ba ne, kaza daidai ne.
Cyberbullying, idan muka koma watan Yulin shekarar da ta gabata, lokacin da muka yi shirin mental health, mai an ware lokaci na musamman, maudu'i na musamman, da inda sanadiyar irin wannan maganganun za ka ga akan jefa wasu cikin damuwa.
Cyberbullying online. Mutane cikin damuwa.
Wani abin da ba zan manta ba, wani zance da na ji wanda ya ratsa ni sosai, shine maganar wani malami da ke Bauchi, nakan manta da sunansa amma ina bibiyar karatunsa sosai, musamman kamar a TikTok, wanda yake cewa kar ka kuskura ka zama sanadiyar bankaɗo sirrin wani. Ka gane? To wannan abun ya zama kuma kamar ruwan dare. Akwai wanda suke shahararru ne, kullum suka fita kamar farauta za ka ga suke na su ji sirrin wani, matsalar wani, su bankaɗa wani yayi kaza.
Su ji Labarin daidai ne, ba daidai ba ne, ko ma me, su ringa bin diddigin al'umma wanda ba daidai ba ne.
No.
An ce Kowa sirrinsa al'aurarsa ne. So bai kamata ka ringa bin diddigin mutum ba ka ce lalle lalle sai ka san labarin wani kuma ka zo ka saki a duniya.
Kowa ya zama masani. Mustapha, abin da kake da yake huruminka da ba huruminka ba, faɗin da yake tsakaninka da abokinka ko tsakaninki da ƙawarki ko tsakaninku da wancan da abin nan, sai ya zama abun terere.
Ba daidai ba ne ba.
Yan ba ruwansu kuma. Ka san yanzu akwai wani abu da yake zaka ga, bari ka ji inda zaka gane a matsalar da take ko kana sa wani ko bidiyon ba zai gama kallo ba, comment zai je ringa ganin yadda ake cin mutuncin shi wanda aka yi magana.
Sai a fara comment. Ma sai ya zuba nashi.
Eh, shi comment section kawai ake zuwa. Wannan abu ne da ya kamata a ce mun kiyaye ƙwarai da gaske.
Sosai, kuma yana da kyau musamman mata su kiyaye irin kalaman da za su ringa jifan junansu a kafafen sada zumunta.
Har da mazan ma. Masu kallo, duka duka abin da ya sauka kenan a wannan zango a cikin shirin Gari Ya Waye, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Batutuwan da muka tattauna, kama daga abin da ya shafi a kasuwanci, kuɗi ke magana, dabarun sana'o'i da kuma faɗi ra'ayinka, dukkansu ina ganin abubuwa ne da suke da matuƙar muhimmanci, da fatan za su amfani mu baki ɗaya. A nan muke cewa madadin dukkanin baƙin da muka kasance tare da su da abokan aiki na bayan fage, muna matuƙar godiya da kasancewa tare da kuke tare da mu. Sai gobe idan Allah ya kai mu ɗauke da wani sabon shirin na Gari Ya Waye. Ku huta lafiya, masu. Standing by, sir.
Standing by.
So let me bring us back since I'm the one that did the discussion, right? Tenge, tenge, tenge.
Sir? Me ce?
Ban ji shi ba. Sir, I'm not hearing you. Did you say You're welcome, sir.
Sir,
Ai wani abu ne ya bujiro min aka.
Eh,
Kai nake ƙoƙarin barin hanya. Wancan abin da buwaye.
yauwa.
Ka gane?